Alaƙar mu ta biya ba a raba mu da juna.
Yanzu ke Rukayya har ƙiyayyar tamu ta kai haka?
Ai kanki ake ji.
Ofisa!
Ofisa, ku yi aikin ku.
Dalla rufe mun baki.
Ina so ki sani bayan ke ina da ikon ƙara mata ɗaɗɗai ɗaɗɗai har guda uku.
To ina so ka sani ka jangwalo rigimar da sai ta shafi kowa.
Rigimar da za ta shafe ki dai.
Ko dai da yake an yi asarar kuɗin tara ranka ya daɗe, jahilci ya fi auka ciwo.
Kai, me kake nufi?
Abin da ka ji na faɗa shi na faɗa.
Mangwafak sarkin turanci, wallahi ƙarya kake.
DPO, ku riƙe shi ku bar shi ya je ko ina, ku ajiye shi gobe sai mu je kotun.
Kai kana gani kana da capacity da zaka iya sa a kulle Audu Lulu a station ɗin nan?
Na zo ne na yi wa ɗanka gargaɗi akan layin da yake so ya ƙetara.
Ni kuwa na isa da ɗana domin hana shi neman ta da ne a can baya, shi ya baka dama har ta saurare ka.
So nake ni da kai mu kawo ƙarshen komai mu raba ni. Ai mun daɗe da raba ni ne da kai.
Gaskiya Yusuf, kana wuce gona da iri. Ba zai yi ka dinga bibiya ta kana cin mutunci na ba.
Ki har kin isa ki ce wani ya wuce gona da iri? Kai Yusuf.
Kada ki sake ki min rashin kunya. Ina tambayan ki kina tambaya ta.
Ni ce nan Firdausi.
Fansa. Fansa.
Abubuwa da yawa suna faruwa marasa kyau domin samun kyakkyawan sakamako a gaba.
A ba mu kalilan Ubangiji ya mai da kasira.
Malam, idan takamanka ka tsufa, akwai tsofaffi irin ka da yawa da suke ɗaukar nauyin mutane.
Ina roƙon Allah ya ƙara wa jinyar ka tsanani. Ta yadda babu asibitin da za su iya maka magani. Allah ya jefa ka a cikin masifa da bala'i. Na ka kwanciyar hankali.
Ya za ki zo ki rinƙa nema wa bawan Allah bala'i da masifa?
Na haɗu da wani da na ji zuciyata ta kwanta da shi, sai dai samunsa zai iya min wahala.
Wannan zuciyar tawa babu komai a cikinta sai ɗaukar fansan mahaifina. Ba ni da lokacin wata soyayya.
Fansa.
Mamana, ya naga kina kuka a wannan rana ta farin ciki wacce ya kamata a ce kin fi farin ciki fiye da duk ranakun da kika bari a baya.
Abba, dole na yi kuka. Yau ne rana ta farko da zan yi nesa da ku a rayuwata. Na tabbata zan yi kewar ku sosai.
Shi yasa na zo miki da wata gagarumar tsaraba da za ta sake farin ciki.
Abba, a ina ka samu gwal designers haka?
A Hafsat Jewel Integrated Limited.
Lalle sarƙoƙin Hafsat Jewel Integrated Limited masu inganci ne.
Don ƙarin bayani a nemi Hafsat Jewel and Integrated Limited a adireshinmu da ke GSA A1, A2, GSA A8, A9, GSA B1, B2, GSA A7 da kuma Block 5 shago na 55 Wuse Market a garin Abuja. Wani ƙarin tagomashi ma ana iya siyan kaya a wajenmu mu kawo muku har inda kuke babu ɓata lokaci. Don ƙarin bayani a kira waɗannan lambobi.
Wai me kake ƙoƙarin yi ne tun ɗazu?
Cajin wayata nake so ne, amma socket ɗin ne yana ban matsala.
Hala baka da labarin wannan.
Wannan kuma fa?
First Eagle Extension waya kenan. Extension waya ne mai inganci, yana iya caza kowane irin abu da ke aiki da lantarki. Sannan ga waje da za a iya saka kebul ɗin waya don caji.
Hakika sarki, maganar ka gaskiya ce. A ƙanƙanin lokaci na yi cajin wayata.
Ai in dai First Eagle Extension waya ne, kar ka ji ɗar wajen amfani da shi domin ingancin shi ya kai.
First Eagle Extension waya, maƙurar inganci wajen aiki da lantarki.
Za ku iya samun First Eagle Extension waya a duk inda ake sayar da kayan lantarki a kasuwannin da ke faɗin ƙasar.
Har yanzu baka ce komai dangane da kayan ɗakin da ka ce za a siyo ba.
Karki damu, ba abun damuwa ba ne, saboda za mu kewaya wajajen sai da furnitures sai mu duba wanda ya dace.
Me zai sa ku zagaye?
Bayan ga inda za ku je ku kashe kwarkwata idon ku, ku zaɓi abin da ranku yake so.
A ina kenan?
Vento Furniture. A Vento Furniture za ku iya samun kowane irin kayayyakin ɗaki da amarya take buƙata don yin adon ɗaki irin na zamani. Bugu da ƙari, akwai wata garaɓasa mai suna Ango da Amarya wadda kamfanin Vento suka fara. Duk ango da amarya da suka zo suka sayayya kayan adon ɗakin su a Vento Furniture, akwai kyauta ta musamman wadda Vento Furniture ta tanadar musu.
Allah amarya, kuma Vento Furniture za mu je mu yi sayayya kayan ɗaki don mu more wannan garaɓasa.
Kwarai kuwa ango, na goyi da bayanka.
Yawwa, Vento Furniture. Ina angwaye da amare, ku garzaya Vento Furniture domin samun wannan garaɓasar kar ta wuce ku.
Za ku iya ziyartar rassanmu a wurare kamar haka: shago mai lamba L32 33 Jabi Lake Mall, babban birnin tarayya Abuja, lamba 79 Allen Avenue, Ikeja, jihar Lagos, lamba 25 Glover Road, Ikoyi, jihar Lagos, lamba 7A Titina Zikwe, Port Harcourt, jihar Rivers. Ko ku shiga shafinmu na yanar gizo www.bentofurniture.com.
Vento Furniture, mun zagaye ko'ina.
Ni kika mara?
An mare ki, ko za ki iya ramawa ne? Na ce ko za ki iya ramawa ne?
Minal zo, an shi wayata. Ki kai wa anti ki ce ta zo.
Kai ka isa ka mare ta a gabana? Kai waye kai da zaka hana in yi mata hukunci?
Haba Yusuf, me haka? Me haka?
Me yake faruwa? Lafiya, me yake faruwa haka?
Yusuf ne kawai ya zo ya tare mu da faɗa. Har yana ƙoƙarin mari na sai da Janet ya tare mu.
Haba Yusuf, kai da nake ganin ka mai hankali, ya zaka zo kana wannan ɗanyen hukunci a cikin gida haka?
Wallahi Hajiya ɓacin rai ne. Amma Hajiya, wannan yaron ne yake hure mata kunne ba. Kai ka isa ka ce min yaro?
Kaga, Jurai, kai shiru. Ɗauke ta ka mai da ita gida.
Hajiya, gida fa.
Ba shi ya kawo ta ba?
Hajiya, ƙara fa na kawo miki.
Ba komai, ka sake dawowa amma ba yanzu ba.
Hello, sir.
Please, Dr. Habib, akwai DNA test na gidan Alfindiki da nake so a yi.
Okay, sir.
An ɗau samples ɗin da ake buƙata yanzu. Amma kai nake so ka yi handling komai da komai.
Okay, sir, ba damuwa.
Ya dai?
Hisham, me yasa baka so a ce shi wannan yaron jininku ne?
Abubuwa da yawa. He is not completely honest, reasonable or acceptable. And bai iya magana ba, ga sata, abubuwa da yawa.
Amma baka ganin hakan yana da alaƙa da inda ya taso ne? Idan ya shiga cikinku, ina ganin zai iya canzawa.
Look, Dr. Habib, shi ice da kake gani tun yana ɗanye ake tankwara shi. Yaron nan ya yi nisan da baya jin kira. Abin da nake so da kai, ka taimaka min kai min abin da nake so kai min.
Amma ka san wannan abin da kake nema a wajena yana da nauyi, kuma hakan ya saɓa wa ƙa'idar aikinmu. Amma kasancewar irin taimakon da ka yi min a rayuwa, na biya min kuɗin makaranta da ka yi a shekarata ta ƙarshe a jami'a, wannan shi ne ya sa ba zan iya kaucewa duk wata buƙata da ka zo min.
Tabɗijan, mu za a zo har gida a takale mu, wallahi za ta gani.
Anti, wannan mata har gida za ta zo ta ce ta rake ni? Har gida ta zo fa ta rake ni fa.
Kuma wallahi sai kin auri Alhaji Hadi ko za ta mutu.
Anti, ki bani dama na bi ta har gida in tattaka ta, wallahi ta san ni ma ba su a wasan ta ba.
A'a, Ki kwantar da hankalinki, ai in baka iya kama barawo ba, barawo zai kama.
Me ya faru? Menene?
Gaskiya Hajiya, ni kawai aje a yi wa Jurej maganar auren mu.
Ban gane me kike nufi ba. Kamar yaya aje a yi wa Jurej maganar aurenki? Me hakan yake nufi?
Ni ba na son Yusuf, ba zan iya auren shi ba.
Haba ke kuwa. Ana maganar Yusuf ba a gama ba, kuma yanzu ki ɗauko maganar Jurej? To me ya faru? Me ya yi miki?
Wulaƙanta ni yake yi, yana tozarta ni a cikin mutane.
Irin wulaƙanci.
To yanzu za mu yi PCR DNA test, sannan za mu yi DNA fingerprint, za mu yi DNA profiling da kuma DNA typing.
Eh, amma dai da fatan idan an yi test ɗin, result ɗin baya ɗaukar lokaci kafin ya fito.
Baya wani daɗewa sosai, yana iya yin awanni ko kwanaki.
Yawa, don ni na fi so ya ma fito da wuri saboda kowa ya dawo hayyacinsa.
Haka ne gaskiya.
Da Allah ina son ka tabbatar da cewa idan sakamakon ya fito cewa shi ɗan mahaifinmu ne, ka tabbatar da cewa ka canza shi.
Ba ka da matsala, Hisham.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sorry, ku yi haƙuri ban yi dokin ba na shigo muku ko?
Ba damuwa.
Wannan yaya Namir kenan, yayana ne.
Namir Sala Alfindiki ba, ai na san shi.
Wow, ka san shi ashe.
Barka dai, doctor. Hisham, Dadi ya ce ka je ka biya bills ɗin nan gaba da.
Ok, ba damuwa.
To, To Hisham, sai mun yi magana.
bar na je. Yau.
Namir, bismillah. Zauna mana.
To, na ja mu za mu koma.
To Alhaji.
Kai sai ka tsaya ka kula da ita. In an jima sai ka bi ɗan uwanka ku taho tare.
To amin.
Idan da akwai wani abu sai ka wani shan magana zai kula.
To, an gode.
Eh, ina ganin ya kamata a samo mace wacce za ta kula da ita. Ka san namiji ba zai iya.
Wannan gaskiya ne. In mun je gida ma wannan shawara.
Ya wato haka yayi. Gaskiya. To Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. To madalla, Allah ya ƙara lafiya.
Saka fita.
Gaskiya anti, kina da dakakkiyar zuciya.
Ai mutanen da suka fi samun nasara a duniya sama da kowa su ne mutanen da suka fifita buƙatar sama da ta kowa.
Kamar yaya kenan?
Mutanen da suke da buri kuma suka ɗauki ɗamarar cika shi ko da kuwa za su ɓata da
Amma kuma anti, ba kya tunanin idan Alhaji ya ji abin da muka je muka aikata, ransa ba zai ɓaci ba kwata-kwata?
Ai ko ran shi ya ɓaci, buƙatata ta biya tunda na firgita Firdausi. Ni fa ko ran waye ne zai ɓaci in dai buƙatata ta biya, to ban damu ba.
Haka ne kuma.
Ita duniyar nan da kike gani Hafsa, kowa da ƙafarsa yake tsayuwa ba da ƙafar kowa ba.
Kin yi gaskiya anti.
Yanzu na gama da ɓangaren Hadi da Firdausi. Saura kuma in je in fuskanci yayana.
Kamar yaya?
Ba na faɗa miki labarin da na jiyo ba? Tsohuwar matar Alhaji ta dawo tare da ɗan da ba a san da shi ba.
To.
Ai Dad, zan iya jure dukkan abin da zai mun, amma ba zan taɓa bari ya wulaƙanta min mahaifina in ƙyale shi.
Jurai, abin da nake so da kai shine kar kai komai akan al'amarin nan, ka bar shi kawai.
Amma me yasa ka ce a bar shi, Dad?
Wannan shi ke nuna cewa akwai bambanci tsakanin kai da shi. Ana son namiji da juriya.
Haka ne, amma ina ganin Dad, idan muka ƙyale shi zai riƙa ganin kamar ya ci bilis, ya samu galaba a kanmu kuma mun rabu da shi mun kasa masa komai.
No, no, ba haka ba ne. A zahiri
Kai kake yin nasara ba shi ba.
Ta yaya kenan?
Kai fa kake ce mini irin wannan hasalar tasa ya sa yarinyar har ta je ya fara fita daga ranta.
Haka ne.
To kaga kenan yanzu idan ka je ka same shi kuka sa in sa kai da shi, labarin nan zai je gidan sai yarinyar nan. Me ya nuna da kai da shi kun zama ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Idan kai haƙuri, kai ne da nasara, my son.
Kai, gaskiya Husna gida yayi kyau, masha Allah.
Shi yasa kika so ki ba mu mamaki, kin fi so mu zo mu tadda gida kenan.
Wallahi.
Ai ba ku kaɗai ba. Idan na gaya muku wani abu za ku yadda?
Sai kin faɗi.
Ni karan kaina yau ne rana ta farko da na fara zuwa gidan nan. Mu muna can muna ta faman gyaran tsohon gida. Ashe Hajiya tana nan tana mana babban tanaji.
Gaskiya Husna kin yi sa'ar uwan miji.
Gaskiya.
Kuma da wata ce kishi za ta ringa yi da ke.
A Hajiya kan ba.
Me yasa Hajiya za ta yi kishi da ita? Bayan Hajiya da kanta ta ce za ta zaɓi gidan da su zauna ta gwangwaje su. Ga drinks nan na kawo.
Gaskiya mun taya ki murna wallahi, Allah ya sanya alkhairi ki.
Ya Allah. Ba daga nan ba, ya kamata a ce kafin mu tafi mu shiga kicin mu dafa musu abinci, because bai kamata a ce ango ya zo gidan nan babu abinci ba gaskiya.
Wa alaikum salam. Yaya Turai? Bismillah, ku zauna. Ku ne a tafe?
Eh, mu ne a tafi, Abdulhadi.
Amma dai lafiya?
Ina fa lafiya. Laraba, gaya masa, don ke ce za ki fi iya tsara yadda aka yi ki ba shi labarin.
Sannu Alhaji.
Yawwa, sannu Laraba.
Ɗazu ina ciki ina zaune. Na ji hayaniya a waje, na ma zaci yara ne suke hayaniya.
Na Firdausi?
Lafiya ko sallama baki ba za ki hau masifa?
Ni ce nan Firdausi.
To ta kama ta da dambe akan me?
Ya ce kike ƙoƙarin gangancin auren mun mijina ko?
To ni abin da yake ban mamaki, a ina ta samu labarin auren kuma ya aka yi ta san gidan?
Abdulhadi kenan, sanin gidan shine abin mamaki, amma sanin zaka aure ta ai ba wani abin mamaki ba ne a mutanen nan na ƙarshen duniya da gulma ya cika masa ciki.
Ni zan zo na koma gida, amma duk wani kuɗi da ya kamata a ce an biya na riga mun gama biya.
Allah ya muku albarka.
Ni ma tafiya zan yi. Amma ba za ku tafi da Jamilu ba kamar yadda Alhaji ya faɗa?
A'a, ko ya koma gida me zai? Ya kamata a ce ya zauna ya kula da ita zuwa lokacin da za mu samu waɗanda za su rinka kula da ita.
Ni ma ba na so ya tafi. Na fi son ya zauna tare da ni zuwa wani lokaci. Kaɗan yi haƙuri Jamilu, kaɗan zauna.
Babu damuwa Umma.
Zan sauka ƙasa in ciro muku cash a POS na baku ko da za ku buƙaci wani abu.
To mun gode.
Allah ya ba da lafiya.
Amin, mun gode, Allah ya albarka.
Haba Umma, har wani sa musu albarka ke?
Haba Jamilu, ko dan albarkacin mahaifinsu da irin wahalar da yake mana. Ai an sa musu albarka. Menene a ciki?
Kuma haka ne, amma shikenan babu damuwa Umma.
Ikilima, Minal ta ce tana ganin wacce suka zo tare da ita gidanmu tare da ke.
Ni? Haram, ba wadda na sani a cikinsu. Balantana a haɗa kai da ita a miki abin da aka yi miki.
Wallahi anti na sha ganin su tare da ita.
Ke Minal, ki shiga hankalinki ina gaya miki.
Kina ganin wannan zara idon da kike shi zai hana ki faɗar gaskiya?
Minal ƙyale ta. Zan yi bincike idan na tabbatar da sa hannunki a ciki, ki tabbatar duk haukan da suka zo suka yi, wallahi sai na zo na juye miki kima.
Ba sa hannu nawa a ciki.
Ita kuma Hajiya Hauwa, zan auri mijinta zan ga me zai faru idan jimirin ta sammako to ni a tafa na kwana. Minal, wuce mu tafi.
Don Allah ku yi haƙuri. Ina mai tabbatar muku cewa ba zan ƙyale wani abu ya taɓa ka ba.
Shi isa daman na ce ka sake ta tun wuri, amma ka tsaya da gaddama.
Haka ne. Amma ki haƙuri ya Turai. Alhaji Sale ya Alfindiki da kuma Siya su ne abin duba ba ita ba.
Abdulhadi kenan. Alhaji Sale Alfindikin shi ma barinsa ta yi? Ko yaya Laraba?
Haka yake Hajiya. Amma dai ni ma ban ba da goyon bayan ai sakin ba. Kawai dai ya kamata ka ɗau mataki. Shi ne magana.
Hello?
Yanzu ke Hauwa, abin da kika je kika yi daidai ne?
Au. An je an gaya maka ƙarya da gaskiya. Kai kuma har ka yanke hukunci a kai ko?
Ina so ki faɗa min wajen da kike yanzu. Na zo na same ki ko kuma ki zo gida mu yi magana.
Ina ruwanka da inda nake? Ba zan gaya ma inda nake ba. Kuma sannan in dai akan wannan 'yar iskar yarinyar ne, to ba ni da wata magana da zan yi da kai Hadi.
Abin da zaki ce ma kenan?
Kwarai kuwa, na faɗa.
Abdulhadi, ka bani wayan ne. Ci mutuncin Hauwa wallahi. Ai kai ba za ta ji shayinka ba. Ka bani.
Anti.
Na ce yayar taka ta sa ka a gaba kenan ka kira ni a ci min mutunci kamar yadda aka saba?
Shikenan. Ba damuwa tun da haka kika ce.
To Alhaji, ni dai ba inda ban yi da yarinyar nan ba. Ta ce mun faɗi ta fur ta yadda ba a bar magana, yanzu babu batun yaron nan a zuciyarta.
Ita Ummu? Kira mun ita.
Ummi! Ummi!
Na? Gani.
Ke? Kika ce kin fasa auren Yusuf? Ba magana nake miki ba? To ya zama dole ki aure shi. Don ba za ki mai da mu tsofaffin banza ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ba magana nake miki ba? Kai
Ka yi haƙuri.
Ya haƙuri.
Ga adireshin dilolinmu kamar haka.
A jihar Kano, Hamir Investment, Mazaf Mini Depot, Alhaji Sani Sabo Dan Koli, jihar Kaduna, Mu'afsa Integrated Service. A jihar Adamawa, AD Bashar and Sons Nigeria Limited.
Haba Khalid, sai ka ce wani zai buɗe shago?
Ai yaya Hausawa suka ce kayan aro fa ba su ado. Shi yasa na je na mallaki nawa kecere ni tare da iyali.
Wannan kuma haka yake. ZNY Black Tea duniya ne.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna.
Wato ka kawo ta gurin ado.
Ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana algazaru ba na jira sai gobe.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Menene ma na gani na data a kafar sada zumunta?
Domin samun data mai inganci da ƙarko, ku sauke manhajar kamfanin Abba Fantamu Data a Play Store. Kamfanin Abba Fantamu Data suna da jajirtattun kwastoma kiya masu kula da kwastomomi a kodayaushe, ga kuma network mai inganci.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne, dan na jarraba manhajar Abba Fantami Data na tabbatar, kuma ku jarraba.
Hedikwata ɗin ofishin na kan hanyar zuwa Bauchi, daura da ofishin immigration cikin ƙwaryar jihar Gombe. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓi ɗaya daga cikin kwastoma kiya ta WhatsApp.
Albishirinku jama'a, kamfaninmu mai suna Rufada Yogurt and Drinks na gabatar da wani sabon kayanmu mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits. Wato shi wannan wani sabon kaya ne wadda yana da launi-launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Kowane ɗanɗano yana da biskit a cikinsa mai ɗanɗanon shi. Au vanilla, banana, coconut, strawberry, sweetened ko kuma chocolate. Ku garzaya ku ɗanɗana wannan sabon kayan namu, ina tabbatar muku da cewa za ku gode min daga baya.
Salamu alaikum. Ba kowa gidan kenan. Suna ciki?
Ah, a har ka dawo ban sani ba.
Wallahi na shigo.
To san da labarin kama abinci.
Yawwa, na ce ba. Ni ko ina Maryam fa, ta fita ne?
A'a, ba fita ta yi ba. Ta koma gida ne. Tunda ta ga maganar auren ya tsawaita kuma tana ganin kamar ta takura mana.
Haba, ai ita ma da bata damu kanta ba. Ai nan kamar gida ne a gare ta.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Yawa, shigo shigo shigo.
San da zuwa ka. Alaikum salam.
Sannu.
Yawa, san da zuwa.
Barka da zuwa.
Yawa, barka dai.
Ni abin da yake bani mamaki shine wani munafikin ne ya gaya mata cewa mun zo.
Ni ma na kasa ganewa. Ta kira ni a waya. Sai masifa take, wai ba a sirri da ni. Ta gaya min magana na je na janyo ki mun yi rigima.
Kinga, mu dai ba buƙatar mu ta biya ba. Kawai ki ba ta haƙuri. Kin san idan mage za ta kama ɓera, natsuwa take yi.
Abin da ya bani mamaki, na ta bata haƙuri amma wannan ƙanwar tata sai da ta gane ni akan ina zuwa layinsu.
Ai dole a gane ki, ko saboda munafurcinki. Kun yi mamakin yadda aka yi na san gurin da kuke ko? Ai ina jin muryar ta lokacin da muke magana da ke a waya, na san cewa kuna nan.
Kaga Hadi, ni fa kwata-kwata ba na son a riƙa bibiyar rayuwata. Ko kana tunanin dan kai da Alhaji kun wulaƙanta ni, kun mun wulaƙanci zan rasa inda zan sa kaina ne ko zan rasa inda zan zauna?
Kinga, malama, babu wanda ya wulaƙanta ki. Ke kika wulaƙanta kanki. Idan ban da wulaƙanta kai da rashin sanin darajar kai, ina ke ina zama a gidan mace yar bariki irin wannan?
Ke? Muna tafiya da tarihin Daraja na gidan nan. Ki ce za ki zo mana tarihin gidan nan, to ƙarya kike baki san. Kowa ya miki san.
Alhaji, kai haƙuri don Allah, ka bari mu ji da matsalar da take faruwa a gidan nan tukunna.
Wacce matsala an kawo da ita? Wannan matsalar nake so lalle a kawo ƙarshen ta. Ya zama dole. Ɗaurin auren da za a yi da Khalid da Maryam. Ke ma zan haɗa ki da Yusuf a satin na ɗaura aure.
Don Allah Abba, kakka aura min wanda ba na so.
Shut up, Afran, ba ke ka kawo shi ba.
Salamu alaikum.
Da haka ya zama dole a
Ba za a yi wa Ummi auren dole ba. Ba zai yiwu a yi mata auren dole ba. A bata wanda take so ta aura.
Dan Allah ki haƙuri in kawo ƙarshen rashin hankalin yarinyar nan.
Yusuf da idona ba wai wani ne i gaya mun ba, da idon nan nawa na ga abin da Yusuf ya yi mata. Don haka a bata ta auri wanda take so. Ba zancen auren dole wallahi.
To abin da yake tafe da ni magana ce akan ‘yar uwarku.
To Allah da ya sa lafiya kawo.
Lafiya ƙalau mana, tunda har kika gan mu tare da ita.
To kawu, wace magana ce kenan?
Wato na zauna na yi tunani na kuma yi shawara. Na ga dacewar in ɗauko wannan yarinya in dawo da ita nan gida. Saboda ta samu ta yi karatu a nutse, don na yarda da kwanyarka Malam Namir. Kuma in na yi wani duba ka ko ba kuma yarinya za a ce ta baro a ghetto area kuke cewa ko?
Ta dawo nan kamar yaya kenan kawo?
Ba kya son ta dawo ne?
A'a, ba haka ba ne kawo. Amma a ce aure na ko shekara bai yi ba dangi sun fara zuwa.
To yanzu in banda abinki, wani ma ya yi rawa bare ɗan makaɗi. Bare ma ya zo ya zauna an mai goma ta arziki bare ‘yar uwarki ciki ɗaya?
To amma kawo, in dai ba ka manta ba, gidan namu ai ba wani girma ne da shi ba. Gashi kuma.
Da Allah saurara, kuma me? Ai a rashin girman nashi aka ɗauko bare aka ci aka sha aka yi yanda ake so a cikin gidan. Amma ɗan dangi jini shine in za a kawo yake da matsala ko?
Ina mai tabbatar miki cewa daraja ta kika ci wannan karin za su ƙyale ki. Amma wallahi na rantse da Allah, idan kika sake zuwa kika takale ta, duk matakin da suka ɗauka a kanki, ke kika jawo kanki.
Kaga Hadi, kai fa ka ɗauke su wata tsiya da har kake tunanin cewa za su iya min barazanar da za ta tsorata ni.
Yau haka kika ce?
Ƙwarai kuwa na faɗa.
Anti, da kin ƙyale shi kawai.
Ki dalla rufe mutane baki. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Duk ba irin ku ne kuke bata gurguwar shawa ba har ina magana zaki samu baki.
Kaga, ba fa ita ta zo min barataya aka bata.
Allah ya sa ratayar zaki aka bata. Kuma bari in faɗa miki. Ba aure ne ba kya so na ƙara ba? Ko? To mu zuba mu gani, ni kuma zan ga ɗan iskan da ya isa ya haramta mu abin da Allah ya halatta mu.
Kada ka sake, kana nufin ni ce 'yar iska kenan? Ni ce 'yar iska kenan.
Ni fa anti ban gane me yake nufi ba. Amma
Wai shi Yusuf ɗin da ɗaga hannu zai kwaɗa mata mari?
Ƙwarai kuwa, ka kusan dai ba zan masa sharri ba. Yawwa.
Amma duk abin da mace za ta yi bai kamata a ce namiji ya sa hannu ya mare ta ba.
Ba baka san ma wani abun mamaki ba. Ba dan Allah ya taimaka ba, shi Jured yake ko Sureb, shi ya kama hannunsa ya riƙe, ba dan haka ba dukan tsiya zai mata.
Ikon Allah.
Kuma na kira Jurej ya zo mu haɗu a restaurant in gaya mishi ya yi haƙuri tunda Yusuf ya riga ya kawo kuɗin aure na.
Ki daina kuka.
Abin takaicin ma Hajiya, sai kin ga yadda ya tara min mutane ya ci min mutunci a gaban mutane.
Ko me aka miki ke kika ja? Me mutunci ya ce ya mace ta ɗauki saurayi wasu je Sun je restaurant. Da gayyato Jurat ɗin kika yi cikin gidanku, ki gaya masa ko da Yusuf ya shigo ba zai ci mutuncinku ba.
To yanzu dai shi kenan dai. Tunda ya riga ya nuna halinsa, shi mafusaci ne, to ba za a bashi aurenta ba. Ba don komai ba saboda idan aka aura mishi ita, ai dukan tsiya zai je ya taimata. Me amfanin a bashi?
To yanzu abin da zai halisa, sai ki tashi ki ɗauke ta ki je ki nuna mata ɗakin da za ta zauna ko?
Ɗakin da za ta zauna kuma?
Ba kya son zaman nata ne?
Kawu, ba haka ba ne. Amma ka lura ita Maryam zamanta a gidan na ɗan lokaci ne kafin ta yi aure. Yanzu da magana auren ta ya ƙarfi ma har ta koma gida.
To shikenan. To shikenan, ba damuwa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A ke Indo, za ki tashi mu koma. Tunda a nan gidan ba ki da daraja, ba ki da mutunci, ubanki ba shi da kima, ba a ganin darajar shi, ba za a iya
A'a, kawu, ai ba za a yi haka ba. Kai dai ka samu ka je, amma ita kuma ka bar ta a nan gurin.
Za a riƙe ta? Alhamdulillah. Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan shine wani yaƙi Allah ya so. To kin ji, ke za ki zauna a nan, ni zan koma. Yawwa, kuma ki kiyayi yawan shan wani abu a nan gidan in ba Pepsi ba. Yawwa, ko ya kika samu Pepsi ki ɗora. Ina godiya Namir.
Ni da ku dukan mu ai mun zama ƴan uwa, kun ga alaƙar mu ba ranar rabuwa. Mun zama tsintsiya maɗaurin ki guri ɗaya, mu haɗa kai don mu kore duka damuwa. Gabas da yamma kudu har da arewa
Hai, hai, salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya amaryata.
Amin. Amincin Allah ya tabbata a gare ka angona.
Amin summa amin. Yau ne kwanci tashi ne, jibi ne, gata ne, gashi dai yau Allah ya yi kin zama Mrs. Abdullahi Luluwa.
Ƙwarai kuwa. Sai dai fata na Allah ya albarkaci wannan alaƙa tamu ya kuma sa wasu za su rabanta a cikinsa.
Amma kin san abin da yake zuciyata kenan. To amma ni ma fa ina da wata alfarma ɗaya da nake so in nema a wajenki.
Ina jin ka.
Ina so ki zame min jigo, ki kuma ƙara min ƙwarin gwiwa da ƙaimi wajen aikata wasu abubuwa na alkhairi.
Ba sai ka nemi alfarma ba, na daɗe da baka tuntuni.
To na gode. Kin ga yanzu tashi za mu yi, mu je mu yi alwala mu yi sallah. Mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta farin ciki. Sannan mu yi addu'a. Allah ya ba mu farin ciki, Allah ya ba mu ‘ya'ya masu biyayya gare mu kamar yadda muka yi wa iyayenmu. Sannan kuma Allah ya kau da fitina a zamantakewa tare.
Amin dan alfarma.
To, ladies first.
Jamilu, ka tashi ka tafi gida ka je ka samu ka kwanta ko?
Haba Umma, ai ba zan iya tafiya in bar ke kaɗai a nan gurin ba, kuma ai ban san gari ba.
Kar ka damu, babu komai. Ka tashi ka je ka kwanta. Kuma ka san gidan Alhaji ai ba boyayyen gida ba ne. Duk ɗan adaidaita sahun da kai kwatance zai kai ka har gida.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sunana Altine. Daga gidan Alfindiki.
To, ko ke ce wacce za ki zauna da ni?
Eh.
Allah sarki.
Kai ne yaya Jamilu?
Eh.
Yaya Hisham yana waje yana jiranka.
To, tashi ka je.
Mu ƙulla gaskiya mu zamo masu juriya, ga alaƙar mu ba za ta zama baya baya ba.
Ya ce.
A ciki alhamdulillah.
Ba a rabo idan ana hanyar gaskiya, wanda yake da hankali baya karya, cikakken masoyi shi.
Halisa, Kwantar da hankalinki.
Anya kuwa zan iya kwantar da hankalina kuwa, baby?
Dole ki daure ki.
Amma wai me yasa kawo Bala yake min haka? Na ga hasali ma baya son aure na da kai. Me dalilin da yasa yake so ya shiga cikin rayuwarmu?
Haka ɗan adam yake. Idan kuma ka duba wani abun, ai ga cewa shi fa ƙanin mahaifinki ne.
Gaskiya ni dai da ka bar ni na faɗa wa Umma kawai, saboda na san wallahi ba za ta taɓa yadda da wannan al'amarin ba.
A'a, shi yasa tun farko na hana ki, kuma ba na so ki faɗa mata. Kuma ina so ki min alƙawarin cewa ba za ki faɗa wa Umma ba.
Haɗa kai don mu kore duka damuwa, gabas da yamma, kudu har da arewa rira. Na sani
Ji mana ɗan uwa.
Kai? Wa ɗan uwanka?
Kai mana.
Ka ga na yi kama da wanda za ka kalla ka kira ɗan uwanka?
To ai kai ko ba komai dan kai dan uwana ne a musulunci. Ballantana a ce muna uba ɗaya da kai, dan na kira ka ai ba wani abu ne ko?
Ni ban san me yasa ka dage kana mararin dole sai mun haɗa uba ɗaya da kai ba. To duk sherinka in Allah yadda zai koma kanka. Mahaifina ba shi da wani ɗa daga ni sai na.
Okay. Allah ya baka haƙuri.
Amin.
Da hankali baya karya. Cikakken masoyi shi ke ba da kariya, ko wani hali yana nan baya gajiya.
Dan Allah ku yi haƙuri. Alhaji, dakta yana zuwa insha Allah.
Ba damuwa, dokta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum assalam.
Afwan.
Dakta ya samu ne result din?
Eh, ya zama ready, sir.
Okay. Thank you. To, masha Allah. I see. Aiki yayi kyau.
Alaka, alaka,